Iran ta sallami hedikwata ta Mossad ta duk duniya. Hedikwatar da ake kitsa dukkan sharrin da yake faruwa a duniya ta Mossad. To yau Iran ta sallame ta a harin da ta kai na safen nan. Alhamdulillah.
Niger. Kamar yadda wasu kafafen yada labaru na ƙasashen Laraba suka rawaito wani foto yadda sojojin haramtaccen ƙasar Isra'ila ke ɓoyewa sakamakon tsira da rayukansu daga makamai masu linzami na ƙasar Iran da ke ci gaba da yin lugudan wuta a birane daban-daban na haramtaccen ƙasar Isra'ila, inda suke ci gaba da tabka ɓanna hare-haren na Iran wanda take kaiwa a haramtaccen ƙasar Isra'ila. Assalamu alaikum Tusfulun jiya, barkamu da warhaka. Ƙasar Iran na ci gaba da shirya wasu makamai masu linzami wanda yau za a tada su a daren Laraba. Yau muna Talata, le 17 juin 2025 kenan, wanda za a halbawa a daren Laraba, ma'ana daren Mercredi, zuwa haramtaccen ƙasar Isra'ila inda za a halba su. Kuma an ga wata bidiyo inda makamai ke hitowa, inda ake hiddo makamai daga wata cibiya da ke ƙarƙashin ƙasa a ƙasar ta Iran. Makaman an ƙera su ne a cikin ƙarƙashin ƙasa. Lallai Iran ta yi zarra wajen ƙere-ƙere, musamman ƙere-ƙeren makamai. Sannan kuma China na cewa idan Iran na buƙatar taimakon wasu makamai za ta iya ta bata. Har yanzu dai Iran bata ce wata ƙasa ta taimaka mata ba, koko bata ta agaza mata, koko ta taimaka mata da wani abubuwa. Hasali ma manya-manyan ƙasashe Iran ta sha taimaka musu, kamar yaƙin da Rasha ke yi, yawanci makaman da Rasha ke amfani da su yawanci duk ƙira Iran ne. Kamar makaman da ƙungiyar Hamas ko Hezbollah ko ƙungiyar Hezbollah da Ansarullah da dai sauransu, yawanci duk da makamai ƙira Iran ne suke amfani da su, wanda suna da matuƙar hatsarin gaske. Kaɗan ne daga cikin bidiyo kamar da kuke gani ma idanunku.